Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa da mu a wannan bidiyo. Insha Allahu bidiyon mu na yau a yau zai mana bayanin yadda za mu samu kuɗi a online ta wani site. Muna roƙon ku ‘yan uwa, ga wanda bai mana subscribe ba ya taimaka ya danna mana alamar subscribe, sannan ya danna mana alamar like idan bidiyon nan ya burge shi. Shi wannan site ɗin za mu bar muku link ɗinsa a description ko a comment. Ta yadda da ka danna ka shiga cikin site ɗin, sunan site ɗin Team Bulldozer. Zan bar muku link ɗin wannan site ɗin a description ko a comment. Kana danna cikin link ɗin zai buɗe maka wannan fuska kamar haka. In ka zo gashi nan, nan wajen register za ka ga an rubuta register. In ka zo nan za ka rubuta sunanka, first name. Misali, sa sunana a nan. Sai ka jawo ƙasa. Gashi nan an ce last name ɗinka, sai ka rubuta last name ɗinka. Sai ka zo nan gashi nan an ce ka sa email address ɗinka, sai ka rubuta email ɗinka. Gashi nan na sa email ɗina. Sai nan sai ka sa number wayarka. Gashi nan na sa number wayata. Nan gashi nan da aka rubuta reference ɗin nan, nan wajen sai ka goge shi. Shi wannan reference ɗin nan za ka sa referral name ne. Shi wannan referral name shi ma za mu bar muku shi a description. Referral name ɗin nan, nan ma za ka sa shi, za ka goge wannan right ɗin, sai ka zo nan. Nan za ka rubuta username ɗin da za ka yi amfani da shi. Misali, saka Abdullahi, shi ne wanda username ɗin da zan yi amfani da shi. Kai za ka iya sa kowane suna ma da kake so wanda za ka iya amfani da shi a username ɗinka. Sai nan sai in zo in zaɓi passport ɗin da nake so sai na saka. Misali, bari in sa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Sai in zo nan ma sai in maimaita passport ɗin da na saka, 2 3 4 6 7 8 9 10. Sai in zo nan, ga nan za ga inda aka rubuta payment method ɗin nan. Nan za ka ga an rubuta e-pin, total amount 1,500. To shi wannan site ɗin yadda ake amfani da shi, za ka biya 1,500 za a yi activate ɗin account ɗinka. Yadda za a yi activate ɗin account ɗinka, za ka biya naira 1,500. Bari za mu nuna muku yadda za ka je ka biya a yi activate ɗin account ɗinka. Nan in ka zo in ka danna nan, zai nuna maka inda za ka sa. Gashi nan an ce ma, "If you connect to make pay online, please purchase on e-pin from our distributor, click here." Nan akwai wasu lambobin da in ka biya za a turo maka, za ka saka su a nan. Kana da saka su sai ka zo ka danna nan, sai ka clicking wannan, sai ka danna make pay. To yadda za ka yi ka biya wannan 1,500 ɗin, bayan yadda za ka zo ka biya, sai ka zo ka dawo sama. Za ka ga gashi nan, nan inda aka rubuta get e-pin ɗin nan, sai ka danna kan shi kamar haka. Sai ka ɗan jira zai ɗan yi searching ya buɗe maka. Yawwa, gashi nan ya buɗe ma. To in ka zo zai buɗe maka nan kamar haka. Ka zo gashi nan, nan za ka duba waƴannan, gashi nan za ka gani waƴannan lambobin waƴanda members ɗinsu ne waƴanda za su siyar maka da shi wannan e-pin da shi wannan lambobin da za ka yi activated. Nan a nan za ka zo ka zaɓi wanda kake so, ko kuma nan za ka zo ka ɗauki lambar mutum ka yi contacting ɗin shi a WhatsApp ko ka kira shi ku yi magana da shi. Za ka yi contacting ɗin shi a WhatsApp. Wannan shine number WhatsApp. Za ka ɗauka ka yi contacting ɗin mutum a WhatsApp, sai ka mai bayani, to sai ka tura masa da kuɗin, shi kuma zai turo ma da wannan lambobin. Bayan ka siya wannan lambobin, in ka zo in ka turo sai ka danna. In ka zo nan bayan ka gama, sai ka zo ka sa wa'innan lambobin a nan, sai ka danna MEXC ɗin nan. To mu already dama muna da account, bari mu nuna muku yadda ake samun kuɗi ta wannan shi site ɗin. Kuma shi wannan site ɗin akwai referral bonus. Duk wanda ka yi referral ɗin, duk wanda ka gayyato ya yi rijista ta ƙarƙashin link ɗinka, za a ba kana da ₦1,000. Bari mu shiga cikin account ɗinmu. Mu danna login. Nan shine cikin account ɗinmu. Kun ga gashi nan cikin account ɗinmu, gashi nan active point muna da 13,600. Affiliated earnings zero, kuma ba wanda muka yi referral ko mutum ɗaya. To shi wannan site ɗin ana samun kuɗi ne ta sharing sponsor post da kuma referral. Shi wannan site ɗin in ka zo nan, gashi nan za ka ga an rubuta dashboard, withdraw, contact sharing. Sai ka zo nan, sai ka danna contact share ɗin nan, za ka danna shi. In ka zo za ka jawo ƙasa, za ka jawo ƙasa. In ka zo gashi nan zai nuna maka visual sharing ɗin nan. Za su iya baka a rana, za su iya baka sharing sau uku, sau biyu, sau har zuwa sau huɗu. To kowanne guda ɗaya in ka yi kana da ₦200. Kun ga gashi nan. Ga nan yadda cikin account ɗinmu muke. Yanzu a nan za mu nuna muku yadda za ku yi sharing na sponsor post. Za ka jawo ƙasa, za ka jawo ƙasa. Ga nan nan gashi nan, nan za ka ga an rubuta link, za ka ga an rubuta referral link ɗin nan, nan wajen. To sai ka danna nan, sai ka shiga, zai kai ka, sai ka jawo ƙasa. Ka jawo ƙasa. Ga nan nan za ka ga an rubuta nan na farkon nan, za ka ga an rubuta "Your affiliated name". Sai ka zo nan, ga nan za ka ga your referral URL. Sai ka zo wannan link ɗin, za ka zo ka yi copy na wannan link ɗin, za ka je ka yi sharing nashi a Facebook da WhatsApp da sauran group. Duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin link ɗinka kana da ₦1,000. Duk wanda ya rijista ta ƙarƙashin link ɗinka kana da ₦1,000. Yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi sharing na sponsor post ɗin. Sai ka dawo da baya, sai ka jawo sama, sai ka zo nan, nan inda aka rubuta contact share ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka ɗan jira zai ɗan yi searching sai ya buɗe ma. Sai ka jawo ƙasa. In ka jawo ƙasa, in ka laga nan gashi nan, nan kuɗin mu muna da ₦13,745. Bari mu je muyi sharing sponsor post ɗinmu. Sai mu zo nan, sai mu zo nan, sai mu zo gashi nan nan, gashi nan September 7, 2020, sai mu danna shi. A wani za su iya baka sharing sponsor post, za su iya baka sau uku, sau biyu ko sau huɗu haka za su dinga baka a wuni. Sai ka zo sai ka yi clicking na farkon nan. Za ka ɗan jira sai ɗan yi searching. In ka yi clicking na farkon nan, za ka zo gashi nan below, an ce gashi nan aka ce "Below is how to sharing the sponsor post contact share for today. Step 1, downloading the image below." Za ka yi downloading na wannan hoton. Sai ka zo second number 2, copy the art right up to below. Sai ka zo ka yi copy ɗin wannan rubutun gaba ɗaya zuwa nan. Step 3, sai ka ce upload the image with right up to on your Facebook timeline. Sai ka zo nan da ba, sai ka koma da baya, sai ka cikin Facebook ɗinka, sai ka buɗe cikin Facebook ɗinka. Za ka buɗe shi kamar haka. Sai ka zo sai ka danna wajen nan, sai ka ɗauko wannan hoton da ka yi download, sai ka danna shi. Sai ka zo bayan ka ɗauko hoton da ka yi download, sai ka zo ka paste ɗin abin da ka kwafo wannan rubutun nan, sai ka yi pasting ɗin shi kamar haka. Bayan ka yi pasting ɗin shi, Bayan ka yi pasting ɗin shi, sai ka zo ka danna post. To bayan ka yi posting, sai ka fito, sai ka koma cikin site ɗinka, sai ka shiga. Gashi nan na cikin site ɗinmu, sai mu danna back, sai mu koma da baya, sai mu zo mu danna nan na biyun nan, sai mu ɗan jira zai searching. To idan ya buɗe mana, zai nuna mana nan "Please wait", zai nuna mana nan wajen za mu ɗan jira yayi sakan 5. To bayan ya nuna mana, zai nuna mana wannan skip ad ɗin a nan saman nan, za ku gan shi, gashi nan skip ad. Sai mu danna kan skip ad ɗin nan, sai mu ɗan jira shi ya searching. Sai mu ɗan jira shi ya searching. Yawwa, kun ga yanzu gashi nan. To yanzu mun gama yin sharing sponsor post. Kowane sharing sponsor post in ka yi, kana da ₦200. Gashi nan, "Click here to earn 200 point if you have a sharing sponsor post." Sai ka koma da baya.